الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, wanda ke ƙarƙashin AA Haruna Islamic Center, inda aka sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Firar Locust a fadar jihar Gombe, inda muke gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna 22 ne ga watan Lamarana, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan ukun Girgori 2025. Cikin jeren giyar karatuttukanmu, wannan shine karatu na 22 kamar yadda azuminmu ke 22. Za mu tashi a cikin Suratul Furqan kamar yadda muka ɗauko tarjamar wannan sura mai albarka. Za mu tashi a lambar aya ta 22, inda Allah maɗaukin sarki ya bayanin waɗannan mala'iku ɗin da kuma yadda za su yi bishara ga mu'minai da kuma yadda za su ɗinke yin bishara ga waɗanda ba musulmai ba. Na'am, Allah ya.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا. يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Haka yake. Bayan Allah ba mu labarin yadda kafirai za su samu tariya, kowane tariya sunan shi tariya aiko, amma an taro mutumin kirki da irin yadda za a karɓo shi daban, da kuma idan an ce wane a kai shi prison, yadda prison waɗanda suke cikinta za su karɓe shi ai daban. Yanzu duk malamin kirki idan zai shigo, wani irin tarbiya ake mishi? Yanzu jiya ba ku ga cewa ga nan a Sheikh Abdallah Gadon Kaya zuwa, wani irin tarba ne mu mishi a nan ba? Kuma yi mana wa'azi, ya yi hutuba, hutubar da ta zama bakan dabiyar hutuba. Duk wani wanda ya ji wannan hutubar, wallahi ta ishe shi guzurin duniya da lahira. Amma duk wanda kuma zai je prison, wani irin tariya ake mishi? Irin wannan ko irin wancan? To lalle mu'minai su za a yi wa bishara, kafirai ba za a yi musu bishara ba. Sai Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu, sai muka gabatar musu da abubuwan da suka aikata, min amalin, na kowane irin aiki da suka yi su kafirai, na jin kai ne ko ba na jin kai ba, matuƙar sun mutu ba muminai ba. Ma amilu min amalin ɗin kenan, da mai kyau da mara kyau su a gurinsu, saboda sun rasa dirka guda ɗaya da za su yi kamu da shi, al'urwatul wuthqa kenan, ma'ana rock, ma'ana igiya mai ƙarfi da za su yi kamu da ita da za ta kai su gaci, sun rasa ta. Na'am, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk aikin da suka yi muku ba za mu karɓa ba, saboda su yarda da mu ba. Jama'a, wallahi kalmar tauhidi da aƙida a ɓaci ta tsayuwa, abu ne da ya dace mutum ya kama ta, abu ne da ya dace mutum ya yi roƙon Ubangiji Allah ya sa ya mutu a kanta. Waƙadimna ɗin, sai mu gabatar, ila ma amilu, zuwa ga duk abin da suka aikata, min amalin, na kowane irin aiki, nan min amalin, kowane irin aiki ƙarami, duk ƙanƙantan shi za mu gabatar da shi, faja'alnahu, sai mu sanya shi haba'an, ya zamo ƙura, mansuran, a sheƙewa kawai. Wannan wa'azi ne ga wanda yake raye, amma wanda ya mutu, ina, la tanfa'ahu, ba za ta taɓa amfana shi ba, domin shi ya riga ya gabata zuwa ga abin da ya kasance ya aikata nan duniya, ba dawowa. Amma ranar mutuwa zai dinga kiraya yana kwarmata ihu, amma 'yan duniya ba za su ji shi ba. Zai dinga kiran Allah, rabbir ji'un, rabbir ji'un, ya Ubangiji a dawo da ni, zan gyara. Zai ta kukan haka yana ƙoƙarin cewa Allah zai gyara. Allah ya ce kalla, innaha kalimatun wa qailuha, ba haka lamarin yake ba, wata kalma ce kawai shi yake iya furta ta. Wa min wara'ihim barzakhun, Bayan wannan rayuwa ta ciran rai da za a yi lokacin da yake buƙata a dawo da shi, ina alkawarinmu ya tabbata sai an cizge ran. Bayan an cizge ta, sannan kuma za a mai da shi ya yi wata irin rayuwa ta barzakh. Ita ce ka bar duniya baka isa lahira ba. Bai na zalika ke, ita ce rayuwar barzakh. Faja'alnahu, Allah ya ce sai mu sanya ta haba'an kura mansuran a sheƙewa. Malamai suka ce ya za a mai da ita a sheƙewa? Shine idan ka lura in kana inuwa, ka dubi ɗaki irin namu na da da babu silin, in ya huje inda rana ke haskawa za ka ga wasu abubuwa kamar hayaƙi. Na'am, za ka ga inda ranar ta hudo za ka ga waɗansu abubuwa ‘ya'ya hakan nan. Barakallahu fika. Za ka gan su ga sunan suna ta me, waɗannan su ne asalin haba. Yanzu wannan akwai ranar da za a ce kai ta taruwa kana zuwa a kwano ya cika. Yana da wani nauyi don ka ɗora shi a kan mizani, yaushe ma ka gan shi, ya za ka iya tattalin shi? Ko ka kai hannu ka nemi ya sauka, idan ka duba hannun ba za ka iya gani ba. Wannan shine haba mansuran, kuma ai munbatsan, abin da aka watsar da shi. Shi yasa na Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da al'amarin Abdullahi ibn Juda'an. Mutum ne mai aikin kirki, aiki na nagarta, aikin jin kai yana yi. Duk wani abin da aka tashi kwalbet zai je yi. Na'am, matarka ta aihu zai baka ragon suna, za ka aurar da ‘yarka zai maka gara, ana neman a kawo abinci ga baƙi sun zo zai garan baƙi ya yi kaɓaki. Duk idan aka kawo za a yi, zai yanka dabbobi a gasa a ci. Ganin yadda Annabi ya girmama al'amarin kalmar la ilaha illallah, da cewa duk mutumin da ya mutu wajen wannan ba shi ba samun rahama. Sai ta tambayi Annabi, shin Abdullahi ɗan Judu'an yana cikin waɗanda Allah ba zai karɓi ayyukansu ba? Ya ce yana cikin waɗanda Allah zai tattara aikin gasu ya yi su ayyuka ne na nagarta, fa ya ja'aluhu haba'an mansuran. Me yasa? Ta ce ya ce mata li'annahu lam yakun yawmun yaqulu rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin, domin bai taɓa samu a ini cikin inunuka wani numfashi daga abun numfashi da ya numfasa ta da ya ce wa Allah ka gafarta mini zunubai na ranar tashin kiyama na yi imani da kai ba. Dalilin bai imani da Allah ba, Allah ba zai karɓi aikin ba. Kun ji wannan gaban? To gabar da nake so mutane su yi aune kuma, to su gane cewa lallai duk abin da zai kai ya komo, babu wani abun da za su yi kuma Allah ya gani ya karɓa. Yoto daman abun da zai zamo maka dirka na farko ai, mene dirka ta farko? Ita ce kalimatu tauhid, la ilaha illallah. Shi yasa suna ya ɓaci, aka dingi zagi duk wanda ya zo don jaddada wannan addini, wallahi sai ya samu ƙalubale. Yau to ba maguzanci ake a ƙasar nan ba tsawon shekaru, malala gashin saniya, Allah ya tashi irin su Sheikh Uthman ibn Fodi, suka tashi suka jinjina wa aikin magabata na ƙwarai. A lokacin yana tsaran da'awa da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wannan ya riƙe ɓangaren Hijaz, wannan ya riƙe ɓangaren Bobayi, nan baƙaƙen fata Fulani da danginsu, bare-bari, da kuma mutanen da suka kasance Hausawa da komai. Ya tashi ya dinga da'awan nan yana kira zuwa ga kalimatu tauhid. Da ya ga al'umma sun soma saituwa, sai littafi Ihya'us Sunna, rayar da sunna, wa Ikhmadul Biɗa, da bici wutar biɗa. Ikhmad jama'a ba itfa ba, ka kiyaye larabci gwani ne. Harshen larabci idan aka ce maka abu an kashe daban, an bice daban. Yanzu gaushi da yake ci, in an zuba ruwa an kashe gaushi, haka ne? Amma kuma idan wuta yana ci na fitila, in an kashe shi mai ake cewa? An bice shi. Ya fita muku gwari-gwari kenan ko? To sai ya ce a raya sunna kuma a bice duk wata biɗa. Duk inda aka kunna biɗa a je a kashe ta. Aka yi dingi kira, yana yawon da'awa, yana karantarwa, ya samu magaji cikin zuriyar shi, ya samu kuma alladhi ya shuddu adudahu daga cikin kannan shi, Abdullahi Gwandu, ya dinga ƙarfafa shi zuwa ga wannan da'awa, suka yada ta cikin duniya. Sai ya samu ɗa nagartacce, sai ya raɗa mishi suna Muhammadu. Wannan Muhammadu a Fulatanci sai ya ce na samu ballo. Ba Bello ba ne jama'a, Bahaushe ya ɓata abin, ballowo, mataimaki. Nasiru kenan, Muhammad Nasiruddin, Muhammadu mai taimakon addini. Ba sunanka Bello, a ballowo. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana mataimaki ga Muhammadu Nasir, Muhammad Nasir, Muhammad mataimaki. Haka suka dinga yaɗa da'awar, suna kaiwa suna komowa. Haka Shehu ya ba da tuta, aka dinga zuwa a faɗin duniya, sassa na duniya na wannan yanki namu. Ya ɗauki tuta ya ba wani, ya ɗauki tuta ya ba wani, ya ba wa Buba Yero tuta, ya ce gabar. Wannan ita ce gajiyar da muke ciki. Wala Abubakar Daru Sunna, na hango ka, kai haƙuri har haka Allah ya haskaka fuskarka. Duk inda kake sai na hango ka, taso kawai ka yi wata gefen inda za a sauke ka. Ka ɗauka za ka ɓata ko? Ayyo, to ai gida ka zo. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ɗa ne ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ya kuka gan shi, badaurin ne ai da gaske. Alherin Allah ya kai maka dattijon arziki irin albarka. Madalla da rayuwa irin taku da irin zuriyar gidanku. Na'am. Da haka Abdullahi ibn Judu'an ba zai samu wannan ba saboda bai da ƙarfin addini. To haka sai su kun san cewa duk ƙasashen kewayen nan dukanmu baƙi ne, ma'ana baƙaƙe nake nufi, baƙaƙen fata ne. Da mu da Nijar me bambanci? Na'am, da mu da Kamaru me bambancin mu? Wannan demarcation da aka dinga samu, aka yi demarcating mutane into wannan, kaji an ce a'a, waɗannan su ne 'yan Najeriya, waɗannan 'yan Nijar, waɗannan 'yan Kamaru.
Wannan yana kawo haddasar da gaba ne. Sai suka tsara Najeriya. Zuwan Bature sai dinga yaƙar tunani irin na arewacin Najeriya, saboda ɗan Shehu Usmanu, alherin Allah ya kai mushi, ya zo ya dinga karanta Alƙur'ani, ya nemi jama'a fassara. To sai ya ga cewa hasken Alƙur'ani ba yadda za a fahimce ta sai da hasken sunna ko. To sai ya ɗauki da kashi ya tafi Nijar, ya je karatu gurin wani malami da ake kira Jibrilla. Sai zauna ya karanta Sahihul Bukhari a gurinsa. Shi yasa in an jinjina mishi sai ce, to ai ni ba komai ba ne illa maujun min amwaji Jibrilla, wani ai igiyar teku ne kawai da take kaɗawa a tekun ilimin Jibrilla, jama'a. To shine karanta sunna. To sai ya dawo waɗansu abubuwa da ya ta tafiya a baya akan abin da ya shafi ash'ariyanci ne, mu'tazilanci ne, kaza, sai kakkaɓe musu kura, sai ya ce Ihya Sunna, za mu raya sunna ne yanzu, za mu kakkaɓe bid'a. To shikenan, zuwan Bature sai aka dinga maguzanci, aka koma addinin mutanen farko, bautan gumaka da dodanni ne, menene ba ga addini nan, na'am, amma kuma yana kan turba na me, na maguzanci ko kuma wani abu na me, na al'adu. To shikenan, carab wannan ƙasar mai albarka, daman kowane shekara 100 sai Allah ya tada tsara. Ana nan ya lemu liraf'i rayatit tauhid, dan ɗaga tuta ta tauhidi da kaɗaita Allah da kuma ma'ana ikhlas, ma'ana ikhlasu tauhid, tsantsanta tauhidi, wa ikhlasul mutaba'a, da kuma keɓance nau'in duk abin da za a yi sai a koyarwar Annabi ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shikenan, ana nan sai ga nan a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, qadi qudatu shimali Nigeria, sai zo ya dingi yin wa'azi, yana karantar da mutane sunna. Gashi alƙali, gashi faƙihin malami, ba mutafaqihi ba. Sai zauna ya dingi karantarwa, sai ga jama'an nan hankalinsu ya koma zuwa ga neman duniya. Kowane malami ya zauna a zaure ba aikin yi. Sai ya tashi sai wannan littafin, gashi hannuna, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Yace mai da kwakwalen mutane zuwa ga fahimtar ma'anonin Alƙur'ani mai girma a iya hasken alkitabu sunna. Sai ya ɗauki littafin Jalalaini, manya-manyan malamai guda biyu nan, Jalaluddinu Al-Muhalli da Jalaluddinu Suyuti. Ɗaya ya fara, Jalaluddinu Muhalli ya fara tafsirin, sai ya kwanta da su, sai aka samu ƙwararren malami Jalaluddin Suyuti, sai ya ɗauki littafin sai ya ƙarasa, sai ya zama an ce ma littafin Jalalai. To shi kuma sai musu tankaɗe da rairaya, sai ya ce Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Cikin shimfiɗin ya ce zai tafi ne zuwa ga duk abin da ya tabbata a sunna bisa koyarwar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali. To sai zauna ya dingi karantarwa. To sai ya karantar da wani ji wata tsara, tsarar da har yanzu gajiyar da ake ci. Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi. Sai aka samu wani babban almajiri cikin almajiransa da waɗansu da suka zanto manya-manyan almajiransa, wanda har yanzu alherin Allah ya kai musu, wasu muna cin gajiyarsu, wasu kuma sun kwanta sun rasu. Aka samu a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya.
Ya tashi ya dingi yin wa'azi, yana yin ɗiban karan mahaukaciya wa bid'a, yana watsarwa. A yadda ya samu ƙasar, a haka da'awar take, kuma ita ce ta cancanci wannan lokaci. Da ya zama bai ɗaga ƙafa ba, da yadda ya taho a 100 sai ma ƙara mata speed ya yi, ya ce to ɗan Najeriya baƙi sai an yi abin da gaske. Gashi ya je ya kwanta a rasu. Allah ka haskaka kabarin wannan dattijo. Aka dinga samun mataimakan shi, su abun nan Malam Hudu Cikaji Zaria, su Malam Adam Mai Shafi, su Malam Alhassan Jingir, su Sa'idu Hassan. Mun gane wannan da kyau ko? Su a Sheikh Muhammad Sani Yahaya, su Bawa Mai Shinkafa, su Mai Gandu, waɗannan manya-manyan ɗaliban shi na kusa kenan masu jan baki, su Malam Abubakar, su waye, ga sunan. Ga kuma dattijon nan da ya zo yake mana tafsiri a nan gari, wa kenan? Sheikh Malam Yusuf Sambo Riga cikin ɗin ilimi. Tsarki ya tabbata wa Allah. A wancan lokacin suke matasa, yanzu kuma suna ganin suna ban kwana wa duniya. Madalla da irinsu. A lokacin da'awar, to irin su Malam Muhammad Kabir kuma 'yan Islamiyya. Ga su Malam Balalau, ga su a Sheikh Usman Isa Taliyawa, waɗanda lokacin su ne matasa. La ilaha illallah. Su suke ta aikin da'awar nan, amma yanzu jiki yayi nauyi.
Kabiru masu furfura.
Na?
Su Malam Kabiru ma furfura ta fito.
Yanzu ga su Malam Muhammad Kabir Gombe, su ma har abin ya kyasta, ya yi mu ne. To yanzu ka ji yadda da'awar ta taso. Duk me ake so a tabbatar? Kalmar la ilaha illallah. Bar abin da yake gudana tsakaninsu su biyu, ɓangarori guda biyu, matsayinka na ɗalibin ilimi jefar da wannan. An zo maka kawai za a yi gulma, za a yi kaza, malam wane ya ce wannan, malam wane ya ce wannan, ga ce aka maka Allah, mu ɗaliban ilimi ne, ina ne za mu tashi ne mu tukuna mu iya alwala da sallah. Waɗansu kuma bayan sun sha sai suka tafi har ƙasar Saudiya, suka je suka yi karatu, irin dattijon malami Malam Ja'far Mahmud Adam, irin su Malam Muhammad Sani Rijiyar Lemo, Rijiyar Ilimi Allaji. Ga manya-manyan malamanmu irin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a da Sheikh waye?
Abdulwahab Abdallah.
Ku faɗa mana.
Abdulwahab Abdallah.
Wanda muka yi taiwa addu'a kwanan, Sheikh Abdul Wahab Ibn Abdallah. La ilaha illallah. Lokacin a tsaye suke.
Ta Ahmad Bamba.
Ga su Malam Muhammad Suleiman na Jos, Imam masallacin ina Sultan Bello, dukansu da tsararrakinsu da waɗanda suka biyo su yanzu.
Ibrahim Jalo Jalo.
Ga shi shike daga cikin shika-shikan sunna, shi kan shi jami'a ta taharraku ala qadamai. Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, shi kaɗai batta ne, yayi nashi yayi na rabaki. Tsarki ya tabbata wa Allah. Waɗannan duk aikin da suke yi fa shine ku gane ma'anar la ilaha illallah.
Da ma jara baina sahabati fil waga wa qatiluhum minhum wa qatiluhum lahum. Bar abin da kake ji a social media, wannan ya faɗa wannan magana, wannan ya faɗa wannan magana. Mu roƙa musu Allah, Allah ya daidaita zukatansu. Wallahi mu ɗaliban ilimi da muke hango su, dukkaninsu muna musu kallon soyayya, kallo na ƙauna, kuma mun san suna son junansu a cikin zuciya, amma shedan ya shigo ya ɗarsa wani abu. To Allah ya kauda aikin shedan akan malamanmu. Allah kar ka ba wa shedan nasara. Wannan ya sa ka ga wannan zai wannan raddi, wannan zai wannan raddi. Abun mamaki, saboda abun da ya haɗa su la ilaha illallah, sai ka ga wannan ya kwanta ya rasu, wannan ya tafi yana kuka ya rasa ɗan uwan shi. Menene ya rasa? Ya rasa ɗan uwan da'awa.
Laji wanda ta amince.
Ba haka ba ne?
Shi sa ne ya ce malami.
Kai mai nazari sai kar ka biye wa kowanne, tsaya ka ji mai gaskiya ya fito daga bakunansu, dukkansu masu gaskiya ne. Na hasibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Wa man ladhi ma sa'a qat wa man lahu al-husna faqat. Wane ne wanda komansa daidai ne? Wanne ne kuma cikin mutane wanda za a ce baya kuskure? To Allah ba ku ikon ɗaga ƙafa akan ƴan uwanku, ku daina bari a nema na dariya.
Gaskiya.
Mu ƴaƴa ne, jikoki ne ƙarƙashin. Allah ya sa wannan saƙo ta isar mu. Wa qadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce ashabul jannati yawma idhin. Kaga 'yan aljanna yawma idin, a wannan ranar da za a yi taban kaɗa ana sururutar da ayyukan bayi waɗanda suka yi ba su yi imani da Allah ba. To 'yan aljanna da suka yi aiki irin na 'yan aljanna ko yawma idin, a wannan inin, khairun mustaqarran, su suka fi samun mafi alkhairin matabbata, wa ahsanu maqilan, kuma su suka fi samun kyawun gurin ƙailula. Maqil daga ƙala ya ƙilu ne, ƙilu na jam'i kenan. Umarni ku yi ƙailula, fa inna shayatin la yaqiluna, domin shaytanu ba su yin ƙailula. Kai ka ce wa ahsanu maqilan ɗin nan, Allah yana gwada maka ne idan kiyama ta tashi, to ashabul jannati, ‘yan aljanna za su shiga aljannan ne kamar lokacin azahar, har an yi sabin, har an ƙare, yanzu la'asar azahar ta yi, an kai su aljanna. Wa ahsanu maqilan, suna cikin kyawun gurin ƙailula, suna ƙarƙashin gida ana hutun kwanciya da aka yi a kabari da tsawon zama da aka yi alkiyama, an koma ana hutawa. Yan wuta kuma ana wartaka su wannan lokacin, ana kaɗa su, ana yin wuta da su. Wani kuma gashi nan ya yi aikin khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alayhi. Ya gwama biyu, ya yi mai kyau, ya yi mara kyau. Ga mai kyau an ce ya tafi aljanna, to amma mara kyau ya rinjaya, sun yi daidai da daidai. Shi ba za a ce tafi aljanna kai tsaye ba, kuma ba za a bar shi a wuta ba, sai aka yi wani tudu tsakanin wuta da aljanna da ake kira la'araf. Ya zauna a tsakiya, yana iya hango 'yan wuta, yana iya hango 'yan aljanna, amma an fi karkatar da kan shi kalli wuta. To amma kun ji, saboda ya yi kalmar la ilaha illallah, ya san a harkar da'awa an masa izgilanci a nan duniya, in ya kalli 'yan wuta sai ya musu ne, sai ya musu raha da izgilanci. O su wani da ake ta cewa ku yi aikin kirkin, gashi da wani ba a kun ga inda kuke, shi mun shiga aljanna.
Amma kaga tsabar iya ta tsera ɓari a gurin, yana iya magana, yana iya shiga tattaunawa da 'yan wuta da 'yan aljanna. Idan aka karkatar da dukkan shi, idan ya hango 'yan wuta zai ce kai can aikin ku wallahi. Nan aka ce ku yi kaza da kaza kuka dinga yin dariya, nan kuka zo kuka dinga zagin malam wani, kuna cin mutunci shi, kuna faɗan mugayen maganganu a kan shi saboda ya yi wa'azi kwado da Allah lafiya. Kuka ƙi, kuka ci zarafin shi, kuka munana zato gare shi, kuma kuka faɗi abin da kuka ga dama na ɓatanci game da shi, to ga sakamakon ku a yau. Diga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, duk abin da kake buƙata yayi yayi wa addini, amma har yanzu bai kuɓuta daga bakin Kanawa, dangi shi Kanawa ba da al'ummar musulmi. Wani yana musulunci amma yana ajiye hoton shi, yana targeting ɗin shi da munana, amma kuma gobe in uwar shi ko uban shi ya mutu sai a ce malam ya zo ya yi sallah. Wani irin sallah kake so a yi wa mahaifiyarka ko mahaifinka? Waɗannan su Dr. Bashir su waye su zo su yi, amma ba su kukuta daga bakinku ba, ba su kukuta daga yanayin shafa musu wani abu na muni ba, sannan kuma gobe ku ce kuna so su yi muku addu'a na gari. Na'am, ba tashar da za ka buɗe, babu inda za ka shiga a Facebook sai ka samu ko yana ambatan Allah, ko yana shiryarwa, ko yana koya muku ya za ku haɗu da Allah lafiya. Sun dingi zagi, suna cin tsikari, kamar yadda mai gidanmu manzon Allah bai kuɓuta daga harshen kafirai ba, bai kuɓuta daga harshen magauta Allah ba, to babu wanda zai ɗauki wannan hanyar ya sha ya shiga jirgin mun tsira. Da haka ashabul jannati yawma idhin, a wannan lokacin khairu mustaqarra, su suka fi alkhairin matabbata, wa ahsanu maqilan, kuma suka fi alkhairin gurin kailula. Shi yasa babu wani wanda zai taso yana da'awa sai ya samu challenges, sai ya samu zagi, sai ya samu ƙalubale, sai ya samu kaza. Da aka rabu da su, ka ɗebe dama da hagu dingin aikin Allah, ku haɗu da Allah lafiya kaɗai shi ne jirgin tsiran da zai kai kai zuwa ga ƙarshe.
Ce Nijar ya koma ma abin shi.
Na'am.
Sai da ya koma Nijar abin shi ta mutu.
Allah ka mana mai kyau. Ganin muna da bako zan dakata a nan. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wannan muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya yafe mana. Za mu roƙe shi ko kalma ɗaya ya zo ya faɗa duk da lokaci ya ja, amma dai ƙauna da yake mana ya sa duk lokacin da ya shigo, kasan ɗan kasuwa ne kuma manomi ne. Eh, ba abun da baya yi na alkhairi na samu ne ƙauyukan. Da haka muna roƙon Malam Abubakar Daru Sunna ya zo ya ce mana wani abu. Muna roƙon Allah mana mai kyau ya ba mu ikon aiki da kyakkyawa. Wanda da ya ce. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
الحمد لله رب العالمين وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwana almajirai, ina mana barka da marabtan wannan karatu da tarin albarka da fa'ida. Kuma alhamdulillahi, bayanunukan da malam ya mana yanzu na karatu akwai firgici da tsoratarwa a ciki. Abin nan ne na zauna na yi tunani yana karatun nan, wato ko mutum ya zama mutumin kirki ko ya zama akasin haka, to duk rintsi dai akwai ranar da tsufa zai cin masa akan aikin da yake. Ashe kenan duk wayannan bayan Allah da ya ba mu labari, wasu suna ƙasa, wasu suna raye kuma sun tsufa.
Sun taho daga aikin alkhairi, ba su gaza ba, kuma har suka zo lokacin da za a yi musu kwatance. To shawarar da zan ba wa 'yan uwana almajirai guda ɗaya ce, shine kamar yadda kowa a cikinmu Allah ya masa uwa, ya yi mishi uba, kuma kowa a cikinmu ya san akwai wata gazawa ta maman shi, akwai wata gazawa ta baban shi, amma ba yadda ya fito ya je ya samu wani abokinsa ya yi magana da gazawan maman shi ko baban shi. Haka ne ko? To sai ya kasance wanda suka fi cancanta shine iyayen ruhi, malaman da suke koyar da mu addini, su suka fi cancanta mu dinga addu'a akan Allah ya yafe musu, Allah kai ya nuna mana kuransu, in ma mun gani mu kawar da kai. Domin a rayuwar da na yi da malamai tun daga na allo har zuwa wayanda nake tare da su tsawon shekaru, na san da dama malamai da suke nazari su karatu, su fito su tara ɗalibai sama da 1000, su koma ba su da abinci a gidansu, kuma ba wanda ya san wannan. Wannan ina magana su malin sun fi ni sanin wannan. Ina maganar malaman shekaru da na yo da su, ba malamai irin na yanzu ba. Su malam suna fitar da zakka, su malamin sa ba duk zakka suke fitarwa.
Akarama.
Ba malamai irin na yanzu nake faɗa ba. Na yanzu kan sai dai mu zo mu fitar, ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Amma dai su da har aka gani suka zama abin sha'awa, da suka zo har yanzu suke karantarwa, idan Allah yana sa suna ɗan buɗe baya, to da mutum zai san cewa ba ƙaramin wahala suke ba. Cikin malaman da na yi karatu da su, cikin almajiran malam, na san malamin da yake tura ni sai da littafi in je na auno masa shinkafa a gidansa a kawo, wannan ba zai irgu ba. Wanda yanzu ma ina ji ya tafi Sudan, ko Allah ya sa wannan abin ya sa ya dawo. Malamai da yawa. To abin da nake so dukanmu, duk wanda yake so rayuwarsa ta albarka, ya guji abubuwa guda uku. Duk abin da za a yi akan malamai babu ruwanka. Duk abin da ya shafi shugabanni, zagin su, babu ruwanka. Duk abin da ya shafi iyayenmu sarakuna, wani kaza, domin mun ba wa kanmu aikin shiga rayuwar wani sai mun gano yaya wane ke rayuwa. Duk abin da malami zai zo, kuma kamar yadda malam ya faɗa, duk rigimar da malamai suke yi, za ku ga ba akan cewa ba akan tauhidi ba ne ba, akan wani abu ne na duniya ko wata matsala ta fahimta da suka samu saɓani. To saboda haka duk lokacin da wani abu yake ya taso wa malamai, mu kiyaye. Saboda haka yan uwana, ina ƙara jaddada mana mu kiyayi zagin malamai, mu kiyayi zagin shugabanni. Shugabannin nan na siyasa ne ko na sarakuna, wallahi ba inda zagin shugaba ya taba zama mafita. Wallahi ba inda zagin shugaba kowane iri ne ya zama mafita ko ake samun maslaha in an yi. Shi yasa malam daga cikin abin da kullum yake nunawa, yake dora mu akan, ya ce mu koya wa 'ya'yayenmu abu guda uku, ran da ukun ya zo ba za su firgita ba. Mu koya musu su san wahala tun suna yara, idan wahala ta zo ba za su rikide ba. Su san kaɗan, ran da kaɗan ta zo ba za su ainihin damu ba, ba za su yi roƙo ba. Ran da babu ba za su je su dauna wani ba. Idan da mun samu wannan training ɗin, da duk wanda ya zo ma zai yi mulki, ya zo wani abu, sai dai ka nutsu. Za ku ga canjin da Allah ya kawo mana na subsidy, wanda suka dinga zagi da ihu, za ku ga galibi daga masu irin shekaru na ne zuwa ƙasa, amma na sama ba abin da ba su gani ba. Sun ga kaza, sun ga kaza, kuma duk zai zo ya fice. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara wa malam ikhlasi, ya ƙara wa malam lafiya. Allah ya ba wa malam harshe, kowa shaida ne, haka ne ko? To Allah ya ƙara yalwata wannan harshen na malam. In yana ma bayani, wallahi sai ka nutsu, har jikinka za ka dinga ji. Haka ne ko? Ko dan ni dan na zo daga haka ne ko?
To Allah ya ƙara masa. Ga kuma Hausa, in yi Hausa ma kamar ko jakin Kano ko karatun sai nake ji in yi wata Hausar sai na tambayi magabata sun gaya mu. Sama in yana wani kulun menene kulun kulun kulufita da waye ban haddace ba, amma zan bibi duk irin malam. Allah ya ƙara wa malam albarka. Na ga babanmu ba shi da lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama. Allah ya ƙara wa Gombe albarka da arziki. Allah ya ƙara wa sarkin garin nan lafiya. Allah ya ƙara wa gwamna da shugabannin garin nan da manyan malamai lafiya. Wannan shine abin da ake so. Amma yanzu da malam zai dinga wa shugabanni addu'a, kuɗi aka bashi, haƙƙoƙin mu ta juye, ba za a yi wa shugabanni addu'a ba, sai dai a tsine musu. Wannan kuma ba addini ba, addini ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allah ya saka da Allah ya biya. Zauna abunka. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya. Nisan kwana da amfani. Shi Malam Abubakar Daru Sunna da ya kawo mana ziyara, ɗan uwa ga shi Malam Zai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Tafiya da Malam ya ɗauki hanya, Allah ya kai shi lafiya. Ana barin addu'a dangane da cikin masu itikafi, ɗazu wani an buɗe jakansa an ɗauki waya babba a nan. Allah Ubangiji ya mayar masa da ya da Allah ya shirye shi ya dawo da shi. Sannan sai Musa Amir, ɗazu bayan azahar muka dawo daga prison, ya sauke ba mai a can da mashin ɗinsa, mu muna ciki nan, ashe yana zuwa gida kuma ya shiga aka ɗauki mashin. Allah ya tona sai wanda suka ɗauka, a bayyanar masa da shi, kuma ya fita rahoto, Allah mayar da mafi alherinsa. Malam, wannan takarda daga hannun PRO na cibiyar aurarwa ne, kwamitin aurarwa wanda ni nake wa sakatare. Ya ce yana maka fatan alkhairi da addu'ar Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin.
Ya ce rubuta wannan takarda ne don ya tunatar da malam a matsayinsa na PRO na wannan cibiya mai albarka da take ƙulla aure da sulhuntawa da ke gudana a ƙarƙashin ka da kuma wannan cibiya da wannan santa namu mai albarka. Ya ce bana tun da aka fara tafsiri, walau na maza ko na mata, Allah ya sa ka manta baka tuna da cibiyar ba. Ya ce yana da 'yan mata da yawa a ƙasa kuma ana so a aurar da su. Don haka da Allah a ci gaba da kira da kuma tallata wannan cibiya kar azumi ya ƙare tun lokacin da mutane suke da sauran Bai aurar da kowa ba.
Ba aurar da kowa ba ko?
Sa'annan kuma an fara tonon bohol, a sa a cikin addu'a, gashi nan Allah ya sa a dace kuma Allah ya sa an yi a daɗe ana moransa.
Amin.
Sai kuma masu adoyi, akwai wanda ya ce a sa shi addu'a yana cikin wata jarrabawa, Allah Maɗaukaki ya kawo masa mafita. Ya yi addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya ya ja kwananka.
Amin.
Sai waɗanda suke barin addu'a kan marasa lafiyansu, sai masu neman shirya 'ya'ya da buƙatu daban-daban.
Allahu Akbar. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. A fiyaro kayi gaskiya. Ciyaman ga yin itikafi ko yana ga gugwarin suna da yawa. Kaji kuma ba a tallata kowa ba, kuma ga mata zankame a ƙasa. To ya kamata a ce matan nan suna ta rubuto takardu. APRO kana da aƙalla sun kai nawa? La tu'addu wa la tusa, ka daina yaƙe kan ka zo ka ci kwakwa. Da haka insha Allah saƙo ya isa, amma gobe idan Allah ya kai mu, ku bani ɗan gaba daga ƙarshe, mala Allah a bani gaba daga ƙarshe, mala Alasan amin ishara. Idan mun yi kamar minti 30 haka zuwa 35, mu sauka kan gwagwarin nan, mu yi babu ma ja a fi bushashe wajen ga wanda suka yi aure. Mun gane wannan da kyau ko?
Ka ji irin kalan tambayoyin da da ka ji ka gane wannan tsohon gauro ne da ya aure dab da labarana. Ai kun so mu jin fatawoyinsu ina dangane ga Malam Adam Muhammad da Koro kan cewa wannan fatawa sai manyan malamai, domin shi sai da ya aikata aikin ya zo ya same mu mu samar mashi mafita. To muna roƙon Ubangiji Allah mana mai kyau ya ba mu ikon aikata kyakkyawa. Wannan foundation ɗin zuwa yanzu an aurar da mutane sun fi mutum 90 da wani abu. Muna da ƴaƴaye a cikinsu yanzu haka. Ni ma mai suna da aka mun latu adu, Alhaji Bashir haka, Malam Mustapha haka, shi kan shi Malam Alhassan haka. Haka kawai sai a ce ɗan farin wani ne. Da alhamdulillah muna da abubuwa na alkhairai a cikin wannan, kuma mun ga ajaibar Allah. Farko dai mutum duk abin da zai assasa ya nemi agajin Allah kuma ya da ikhlas. Wallahi mun yadda Allah yana cimma nasara, yana ba da nasara a cimma nasara ga duk wanda ya ƙirƙiri abu ya nemi a yi shi don Allah kuma akan doron fahimtar littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan cibiya ta yi zara ta ke da sa'a a cikin yanayin irin waɗannan ayyuka ne. Wani auren sai da ya shekara 8, 10 ana nan baran-baran, aka zo aka dawo da auren, aka zauna, aka aihu, aka mutu kuma. Duk a ciki a ɗan wannan shekaru 6 zuwa abin nan da kaga wannan zalika fadlullah. Wani abun daga kotuna, kotu sai ta yanke abu ta ce a zo a same mu, mu shiga cikin lamarin kuma mu samar da mafita da izinin Allah.
Ko jiya ma an turo wata daga police.
Na?
Ko jiya ma an turo wata daga police station ta zo same
Kaga wata ma jiya an turo ta daga police station.
aka kwatanta mata wajen.
Haka alƙali ne zai ce to wannan kisin na kar a ji kunya, a je a samu kwamitin sulhu na suwa ne, sai a zo a samu kuma a samu mafita. Duk wannan yana cikin shawarwari na 'yan uwa da kuma irin gudumawa da ake bayarwa don ganin an samu jirgin mun tsiran da zai kai mu zuwa gaci baki ɗaya. Ina roƙa mana Allah ya haɗa mu gidan aljanna da ni da ku baki ɗaya, biya wa kowa buƙata. Akwai marasa lafiya, akwai wata 'yar uwata da ta jima tana fama da ciwon kai. Duk tafsiran da ake a baya da ita ake, amma bana bata samu ta zo tafsiri ko ɗaya ba. Allah ka yaye mata dukkan damuwa da yake damunta, Allah ka warkar mata da wannan tsananin ciwon kan da idan ya same ta ji take gara ta mutu da wannan ciwon. Allah ka ɗauke wannan ciwo, Allah ka ba ta lafiya, ka zaunar da ita lafiya, kuma ka faranta wa zuciyarta. Da duk wani mai ciwo da yake jikin shi yana tafe da shi, ko yana kwance a asibiti, ko kuma yana kwance a gida, ko yana tafi da shi a jika, Allah ka yaye kowa damuwar shi. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka sa aljanna makomar. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.